Na taɓa faɗi ran nan ko na ce ƙwaƙwalwan talakan Najeriya muhaddar muhaddar ne, ya kai level ɗin da ba ma zai iya tashi ya gane haƙƙin sai ya nema ba. An ba shi haƙƙi ma yana jin an masa alfarma, an masa wajibi, haƙƙinsa na wajibi, yana jin alfarma aka yi masa. Muhaddar ne, ya kai wannan mustawan na takhdir. Idan kuma ƙwaƙwalwa ta kai wannan mustawan na takhdir, wata rana akwai wani littafi, na manta wani littafi ne, ya buɗe littafin, ina jin wani littafi ne da makaranta a sakandare na tattalin arziki, ina zato, na dai manta wani littafi. Ya buɗe littafin da misalin da wasu kifaye guda biyu. Ya ce to okay, ba littafin tattalin, injin motivational writers ne. Ya ce akwai kifi kala biyu, na manta sunayensu da ya faɗa. Ya ce kala ɗaya, idan ka sa shi cikin ruwa ka rufe da glass, ka glass kalar ruwa ba, to zai ta cakan glass ɗin yana ƙoƙarin ya fito har ya mutu, yana attempt sai ya fito, ko da a ƙarshe zai caka na ƙarshe ya faɗi ya mutu. Kala ɗaya kuma, in ya zo ya ɗan daki glass ɗin so ɗaya, biyu, uku, ya ji ba hanya, zai koma ya kwanta. Ko za ka cire glass ɗin ya shekara ba glass ɗin, ba zai ƙara tasowa ya ƙara attempting ba, sai ya mutu. Ya cire rai akan cewa akwai hanya. To wannan kala na biyu shine kalan talakan Najeriya.